Farra, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Farra, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Ije basket na roses ɗin yayi a kujeran da ke gefen shi, sannan ya tada motan tare da kunna waƙa, yana bi yana tuƙi yana ɗan rawa. Kana ganin shi kasan he is having the best time of his life. Wato soyayya da daɗi. Karasawa gidansu yayi, ya kashe motan, ya sauka tare da zagaya ta ta ɗayan ɓangaren, ya fito da roses ɗin, sannan ya ɗauki card ɗin ya saka a saman flowers ɗin, ya juyo tare da yi ma bodyguard ɗin dat alaman da ya zo. Da sauri ya ce, "Ga nisa." Murmushi Zain ɗin yayi, ya bashi flowers ɗin, ya ce, "Take this to my wife aside na mami. Be careful, don't spoil a thing. Hurry up." Da sauri ya wuce. Zain ya tsaya yana kallon shi yana murmushi, sai da ya ga yayi knocking ya buɗe ɗakin mami, sannan ya juya ya fice don zuwa masallaci. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Maman Shakur ita ce marubuciyar labarin. Shigowa ya ganin shi da roses ya sa mami ta ce, "Wa ya aiko ka?" Cike da girmamawa ya ce, "Small Alhaji." Sanin Zain suke ce ma Small Alhaji ya sa ta nuna mai center table ɗin, ta ce, "Zo ka ijiye a nan." Ƙarasawa ciki ya yi ijiye, sannan ya mata sallama ya wuce ya tafi. Girgiza kai mami ta yi, ta miƙe don ta wuce sama abunta, bakin riganta ya ja card ɗin ya faɗi a ƙasa. Ya yi ƙara. Juyawa ta yi, ganin card ɗin a ƙasa ya sa a gaje ta ɗan duka tare da ɗaukan katin. Idanuwanta suka sauka a kan "Thank you for breastfeeding, Angel. Hopes Hoops Zain." Da wani kalan sauri har hannunta na rawa ta mai da katin cikin flowers ɗin, sannan ta juya tana kallon ɗakin. Ganin ba kowa ya sa ta sauke jin zuciya ta wuce sama da sauri. Inna lillahi, wannan wani kalan shaiɗanin yaro gare ta ne. Da sauri ta gyara magananta ta, wani kalan shiryayyen yaro ne da ita haka. Rannan da aka raba kunya ta tabbata kafin Zain ya amsa nashi ya ƙare. Ko Zain bai da a single kunya, wato ɗazun shi da uban shi plan suka yi, tana fita ya ritsa yarinyar a ɗaki ya mata yadda ya ga dama ko har cikin ranta tun yanzu Farra ta fara bata tausayi, ko ta san waye ɗanta. Zain da mace ina, ‘yan iskan mata ma da suka saba Zain ya kusan kashe su, balle Farra da babu abun da ta sani. She just hope she will be okay and Zain will be sensible enough ya bi ta a hankali. And daga yau za ta sa hannu wajen gyaran Zain ɗin, don mama ta riga ta yi alkawari she will never stand against marriage ɗin. Duk lokacin da Zain ɗin ya buƙaci matar shi, ba ruwanta, ta bashi kayan shi. Hankali ta ce, "Allah sa shiryan shi ya zo kenan." Ta yi magana tana tsayawa gaban ƙofan Farra, knocking ta yi tare da kiran sunanta. "Farra, Farra." Hijabi Farran da ke kwance kan gado ta ɗauka ta zumbula da sauri ta ce, "Na'am mami." Dan gani take idan mamin ta ganta za ta gane abin da ya faru. Ganin mami bata shigo ɗakin ba yasa ta yi wajen ƙofa tare da buɗe ƙofan ta ɗan kalli mami a hankali. Murmushi mami ta saki mata ce, "Kina kan dadduma ne?" Gyaɗa mata kai Farra ta yi dan bata san me za ta ce ba. Murmushi mamin ta yi ta ce, "Kina da saƙo kan tebul a falo, bari na kwanta, na gaji. Good night dear." A hankali ta ce, "Night, mami." Mami ta wuce ɗakinta, ita kuma ta fita a hankali daga ɗakin zuwa ƙasa. Tun daga kan bene ta je ta hango wasu jajayen flowers a basket masu bala'in kyau. Wannan ne saƙon? Su kaɗai ne dai akan tebul ɗin. Ƙarasawa ta yi ta ɗauka a hankali, tana jin ƙamshin da suke yi da ya sa ta yi murmushi, ta juya tana tafiya ta ce, "Mami ne ta siyo min flowers na sa ɗaki na su dinga yi min ƙamshi." Ta yi magana tana buɗe ɗakin, tana shiga ta mai da ƙofa ta rufe. Sai yanzu ta ga card an tura cikin flowers ɗin. Hannu ta saka ta ciro card ɗin daidai tana zama a bakin gado. "Thank you for breastfeeding me, Angel." Wani kalan yir yar ta ji, bata san lokacin da ta jefar da both flowers da card ɗin a ƙasa ba. Ta yi maza ta hau kan gado tare da jan bargo ta rufe har a saman kanta. Ranta na ɓaci. Ya sha mata nono, duk ranta na ɓaci saboda bashin da ta yi, shine ma kuma har da ma turo mata da flowers saboda ya gaya wa duka duniya ya sha, inda mami ta gani fa. Wato shine ma bari ma ya turo ya nuna mata ya sha, har ma da wani godiya ko.
Ajiyan zuciya ta sauke hankali tana tuna fuskan shi ɗazun da ta kalle shi da yana bacci. He looks super cute and innocent. She just wish he was that innocent. Maganan su Shafani ya faɗo mata rai cewa wai tana son shi. Da sauri ta ce, "Allah ya tsaren." Ta yi maganan za ta kife, ta ji zafi, da sauri ta kwanta ta side, muryan can ƙasa ta ce, "Kuma Allah ya isa da ka sha min nono, ba zan ƙara bari ka taɓa ni ba daga yau." Ta yi magana tana kwafa ta ce, "Ka je ka taɓa wa'yanda ma ka saba taɓawa, ni na fi ƙarfinka." A haka bacci ya kwashe ta da maganan Zain a ranta. Tare da dad suka shiga cikin gida, yadda dad ɗin ya ga yana nishaɗi ya sa shi ya ji daɗi, kuma daɗin ya lulluɓe shi. Ya ce, "Duk ran da ka ga dama za ka ɗauki matarka yau, baka ga yadda grandma ɗinka ta mama mai faɗa ba. Na riga da na yi magana, cikin week ɗin nan da za a shiga za a gama saka komi na gidanku, sai ku tare ko?" Gyaɗa mai kai kawai Zain ɗin yayi yana wani murmushin jin daɗi. Dad ya ce, "Wai wannan murmushin na menene, Zain?" Cike da farin ciki ya ce, "Dad, I am just so happy. Dad, thank you da ka min aure kuma ka aura min Farra. Papa, I love that girl so much wallahi." Dad da ke murmushi ya ce, "Ai na gani, yanzu ina so ka rikita mata brain da soyayyarka. Show her you are my son. Ta gigice da soyayyarka da ita kanta mami sai ta yi mamakin yadda yarinyar za ta soka." Wani kalan murmushi Zain ɗin ya ce, "Yes, Dad." Dad ya ce, "Sai mun ba wa 'yan baƙin ciki kunya wallahi." Gyaɗa mai kai Zain ɗin ya yi ya wuce. Zai wuce side nashi, Dad ya ce, "Ba za ka je ka duba ta ba?" Kallon side ɗin mami yayi yana murmushi ya ce, "Dad, ta gaji yanzu, ta yi bacci, sai gobe. Good night, Papa." Ya yi side ɗin shi. Dad ya bi shi da wani kallo bakin shi har kunne, dan shi ya yi aiki, wato ta gaji. Dan shi ya yi aiki har ya gajiyar da ita. Allah kama Zain ɗina albarka. Eh, addu'an yana wucewa side ɗin Hajiya Fatima. A hankali take buɗe idanuwanta daga daddaɗan mafarkin da ta yi akan Zain, yana ta mata iskanci yana murmushi. Ɗan gajeren tsaki ta ja tana kallon yadda gari ya haske sosai, ba ta yi sallah ba. Da sauri ta tashi, ji ta yi baki ɗaya a jiki, da sauri ta kalli agogo inda ta tashi. Ji ta yi gabaki ɗayanta a jike, da sauri ta kalli agogo. A hankali take buɗe idanuwanta daga daddaɗan mafarki da ta yi kan Zain yana ta mata iskanci yana murmushi. Ɗan gajeren tsaki ta ja tana kallon yadda gari ya haske sosai, ba ta yi sallah ba. Da sauri ta tashi, ji ta yi gabaki ɗayanta a jiƙe. Da sauri ta kalli gadon inda ta tashi, me ke jiƙa ta haka? What's wrong with her? Sake cire zanin gadon ta yi ta wuce bayi da shi ta saka a laundry, sannan ta juya. Wanka ta yi ta fito ta shirya cikin wani simple straight forward gown na material baby pink. Ta saka hijabi ta yi sallah, sai da mata idar da sallah sannan ta yi askar, ta miƙe ta zo gaban madubi mai mai ta shafa, sannan ta ɗau turaruka ta feffeshe jikinta. Knocking ɗin ɗakin aka yi tare da shigowa matan nan da ke bata magani ne. Kafin ma ta yi magana ta karɓa ta shanye tana yatsine fuska ta ce, "Wai maganin nan ba sa ƙarewa ne, anti?" Dariya matan ta yi ba tare da ta bata amsa ba ta fice. Ɗan kwalin kayan ta ɗaura a ka sannan ta fito hanyar ɗakin mami ta yi. Mami na kan gado tana waya daga asibiti ne, tana gwada musu yadda za ta yi operation. Ganin Farda ya sa kafin ma ta yi magana ma ta ce, "Daughter na, je ki ƙara samun breakfast ɗin nan da nake haɗawa a kitchen, da cleaning nake waya ko?" Gyaɗa mata kai Farda ta yi ta juya ta fita ta sauka ƙasa zuwa kitchen ɗin. Chips kawai ya rage da ƙwai, amma ta riga ta haɗa su kofi wanda ya san Zain ɗin ake mawa. Ta yi kunu sannan ta yi shayi. Fito da su ta yi ta ji ta ijiye a dining, sannan ta koma kicin tana soya Irish ɗin. A hankali aka buɗe ƙofar kicin ɗin ba tare da ya juyo ba ta ce, "Mami, ki koma, na riga da na gama, this is the last one nake so." Kasa ƙarasa magana ta yi saboda ƙamshin turaren Zain da ya ratsa ko ina na kicin ɗin. Bata san me yasa ba, haka nan ji ta yi gabanta ya faɗi ras. Dakewa ta yi ta ci gaba da abin da yake ba tare da ya juyo ba. Mai da kofan kicin ɗin ya yi ya rufe, yana riƙe da mug na kofi da har ma ya tsaya a dining ya tsiyaya. Yana sanye ne da kayan sport na Nike Black. Rigan mai kalan singileti ta kama shi, ƙirjin shi da abs da ABS ɗin shi sun fito fas ta cikin Abun nan. Ga kuma gajeren wandon hannun shi da ga kuma gajeren wandon jikin shi da ya abun nan ya fito da abun nan ɗin. Hakanan kuma hannunsa da safa. Safan hannuwa, sai wani cutie white towel a shoulder nashi, sai uban ƙanshi yake kamar ma ba shi ne ya gama work out ba. A hankali yake tafiya yana dumfaro inda take tsaye gaban gas. Daidai bayan ya tsaya a bayanta, ya manna gaban shi da bayanta ba tare da ya yi magana ba. A ɗan firgici ta ɗan yunkura za ta yi motsi, hannuwan shi da ke nan ba komi ya kai gaban ya ɗaura kan cikinta. Ɗayan hannuwan kuma ya kai yana kurɓan kofi yana kallon tsakiyar kanta. Wani kalan kaɓar da hannuwan shi ta yi daga kan cikinta, ta juyo da ta kalle shi da manya-manyan idanuwanta farare ta ce, "Me haka?" Ɗaga mata gira ɗaya ya yi tare da zare mug ɗin daga bakin shi ya ijiye akan slab na kicin ɗin. Yana kallon ta shi ma ta ce, "Haka ake gaida miji?" Hararan shi ta yi ta juya tana ɗaukan cokali da take juya Irish da shi. Ta ce, "Ba za a gaida ɗin ba." Ɗan murmushi ya yi bi gashin da ya zubo har waist ɗinta da kallo tare da bin ɗan kwalinta da kallo ɗaya da ya ga lema-lema a kai. Hannun shi kawai ta ji a saman kanta, ya ja ɗan kwalin da sauri, ta wani kalan juyo da fuskanta ta kalle shi ta ce, "Wai me haka kake cire min ɗan kwali?" Ɗan kwalin ya kalla tare da kallon gashin ta ya ce, "Kin yi mafarki na? Me yasa gashin ki ya jiƙa? Kin yi mafarki na ko?" Wani kallon kunya ta ji ya rufe ta da yasa ta buɗe baki za ta yi magana. Ganin yadda yake kallon ta yasa cike da borin kunya ta ce, "Who are you da zan dinga ba ma explanation? Think whatever you wanna think." Ta yi magana tana sa cokali za ta fara kwashe Irish ɗin ta zuba a flask. Cike da soyayya ya ɗaura hannuwansa kan nata ya ce, "Kawo na taya ki kwashewa." Yanda ya riƙe hannuwan nata, shock ɗin da ta ji yasa da sauri ta saka mai cokali ɗin ta koma gefe. Murmushi ya juya ya juye a flask sannan ya fara ƙoƙarin kwaso sauran. Kana gani ka san bai iya ba. Hakan yasa ta yi murmushi a ran ta ce, "Ina ma ya ƙone." Kamar yankan wuƙa suɓucewa cokalin ya yi a hankali, hannun shi ya faɗa frying pan ɗin. Hakan ya sa man ya tsalle kaɗan ya tsulla a kan hannun shi. Wani kalan ihu Zain ya yi na azaba. Da wani kalan sauri Farar ta buɗe idanuwanta ta yi kanshi da sauri ganin kalan ihun da ta ji ya riƙe a wajen. A ruɗe ta ce, "Mu gani, mu gani, sake mu gani." Cike da bala'in shagwaba Zain ɗin ya ƙi cire hannuwan shi daga kan wajen ya ce, "It is hot. Papa na, papa, na ƙone, wayyo papa." Kamar ma Farra za ta yi kuka ta ja shi da sauri zuwa gaban tap, ta kama hannuwan zuwa ƙasan tap ɗin ta buɗe tana wanke mai. Ya tsaya yana kallon cutie face nashi. A hankali ya ce, "Are you sure baki so na?" Cak ta tsaya da wanke mai hannuwa da take yi, a hankali ta kalle shi. Kallon da ta ga yana mata yasa ta juya da sauri ta yi wajen gas ɗin. Ragowar Irish ɗin nan sun ƙone, hakan yasa ta kashe gas ɗin. Murmushi yayi ya wuce ya fita daga kicin ɗin ba tare da ya ce mata komai ba. Sai da ta ji ƙarar rufewa na ƙofa sannan ta juya ta kalli ƙofan. Ita ta yi addu'a ya ƙone, but me yasa da ta ga yana kuka she becomes so worried har tana tausayin shi. Banda haka all truck da yake cikin ɗin hakanan she was happy a mind nata yanzu da ya fito kamar ma da ya fita ma kamar ma ta ce ya dawo, ina zai je, haka take jin. Fita daga ɗakin yayi daidai da na shirin shigowa ya ce, "Ba kai breakfast ba?" Girgiza ma mahaifin shi kai yayi ya ce, "Ask her to bring my breakfast for me, papa." Wani kalan murmushi daɗin ya ce, "To shi kenan. ‘Yan uwanta za su tafi yau, ya kamata ka je ka gansu." Dan shiru yayi ya tsaya ba tare da ya ce komai ba. Hakan yasa daɗin ya ce, "Menene?" Hankali ya ce, "I was thinking that her friend, ya ma sunanta?" Da sauri Dad ya ce, "Shafa'atu." A hankali Zain ya ce, "Dad, ita ta ɗan zauna kaɗan 'cause my wife seems to like her very much." Wani kalan murmushi Dad ya ce, "You want your wife to be happy, right?" Gyaɗa mai kai Zain ɗin yayi. Dad ya ce, "Okay, zan ma iyayenta magana mu gani. Idan ma za su yadda, tunda dai su na yi da su su zauna a birni suka ce wai ai sai ƙauye, idan ma za su bari ita sai ta zauna a nan, ita ma mu sata a makaranta, duk hutu sai ta dinga zuwa ƙauyensu. Yara na kowa ne. Barin ma yarinya kaman Shafa That stood for matarka, dole mu kyautata mata. Gyaɗa mai kai Zain ɗin yayi alaman yes dad. Ya ce, "Je kai wanka, I will send matarka da abinci. Around 1 za a kai su airport, sai ka zo ku yi sallama." Gyaɗa mai kai yayi ya wuce zuwa side nashi. Kallo ɗaya ya ma Laila da ya ga ta zauna a garden tana kallon shi. Idanuwanta sun yi wasu lahu-lahu. Ya wuce ya shiga flat nashi. Shiga flat ɗin dad ɗin ya yi daidai mami na saukowa ƙasa, ita kuma Fara na gyara dining da ta jira abinci. Ganin shi yasa ta yi murmushi ta ce, "Ina kwana, dad?" Murmushi ya mata, ya ja kujera a dining ya zauna ya ce, "Ina kwana yarinya na? Kin tashi lafiya?" A hankali ta ce, "Alhamdulillahi dad." Kallon kulolin ya shiga ya ce, Me kuka dafa ne? Yunwa nake ji, na yi kewan abincin ma." Ai da sauri ya yi shiru don har yanzu faɗa suke. Murmushi Fara ta yi ta ce, "Akwai kunun gyaɗa da chips da ƙwai." Da sauri ya ce, "Zuba min duka." Zuzzuba komai ta shiga yi. Dad ya ce, "Yanzu nan zan ya tare ni a waje. Ya tare ni a waje, wai yana so na ma iyayen Shafa'atu magana su bar ta a nan, mu sa ta a makaranta, idan ya so duk hutu sai ta dinga zuwa ƙauye. Bai san wai bai san wai a ɗauke miki ita saboda ya ga kina son ta sosai." A hankali Fara ta kalli dad, murmushi dad ya mata tare da gyaɗa mata kai ya ce, "Yaro na always look like bai san what is going on around him ba, but ya san komi. Ya san me ke faruwa and ya san how special Shafa'atu take a gare ki. He just wants you to be happy." Ta san yadda ke son Zain. Ta san yadda dad ɗin ke son Zain, amma maganganun idanuwan shi kaɗai sun tabbatar mata da gaske dad ɗin yake Zain ya mai magana. Dan murmushi ta yi ta mai da kanta ƙasa ta ci gaba da zuba mai abinci. Dad ya ce, "But ina so na ji daga gare ki. Na ma iyayenta magana su bar mana ita a nan?" Gyaɗa kai Farra ta yi a hankali. Da sauri dad ya ce, "Shikenan, magana ta ƙare. Bari na gama breakfast, ba ni kunun ki gani." Ya miƙa hannuwan shi ya karɓi kunun da ta zuba mai a kofi. Ya kurɓa har wani ijiyan zuciya ya sauke. Baya iya cin abincin sauran matan shi ko kaɗan. Kallon Farra ya yi da ta yi tsaye ta kasa motsi daga wajen ya ce, "Haɗa ma mijinki abinci ki kai mai a ɓangaren shi. Ya gaji, ba zai iya dawowa nan ya ci ba." Gyaɗa ma dad ɗin kai kawai ta yi a hankali ba tare da ta kalle shi ba. Tire ta ɗauka ta haɗa komi sannan ta lulluɓe tire ɗin. Babu yanda za ta yi bayan da za ta yi ne ta ɗauki tire ɗin a hankali. Bayan da za ta yi ne yasa ta ɗauki tire ɗin hankali ta fita tana kallon fuskan mami da ke zaune akan kujera tana duba wani littafi. Ta yi hanyar fita domin mamin ba ta yi magana ba, tana kallon littafin. A hankali take tafiya a tsakiyar gidansu inda ta san dad zai aike ta side ɗin Zain. Da ta saka hijabi daga ita sai wando. Wannan dogon rigan kai na material ɗin yanzu duk sai ya mata wannan kallon iskancin nan, but koma me zai yi yau sai dai, amma ba za ta bari ya taɓa mata jikinta ba. Gabaki ɗaya hankalinta ya yi nisa, sai saƙa da warwara take yi a zuciyarta, kamar daga sama ta ji an ce, "Ke." Tsayawa ta yi cak tana kalle-kalle. Laila ta gani ta taso tana sanye da riga da wando na jean da t-shirt. Dai mata kyau, kanta babu wani ɗan kwali, ta yi kalaba da aka ma ƙari. Ya yi tsawo har ya wuce ɗuwawu, fuskan nan a ɗaure yake. Tahowa gaban Farra ta yi ta yi. Tsayawa ta yi ta bi Farran da wani kallo daga sama har ƙasa, ko dan ma ta kwana biyu bata saka yarinyar a idanuwa ba ne. Gani ta Farran ta ƙara yi mata wani bala'in kyau, ta ƙara ciccikowa. Tunda take a gidan nan bata taɓa lura da yanda Farran ke da nono ba sai yau. Dan dogon riga ta saka a shape, kana ganin tudun boobs ɗinta ta wuyar rigan. Ga hijab, ga hips ɗinta kuma su ma sun nuno so curvy. Ga gashi baƙi wulik har bum ɗinta. Wani baƙin kishi ne ya riƙe mata ƙirji, hakan ya sa cike da isa ta cewa, "Za ki kai ma abincin nan a tire." Wani kallo Farra ta mata, she is not in the mood to fight. Hakan ya sa ta yi shiru, bata ce mata komai ba, bata ce mata ƙala ba. Dan murmushi Laila ta yi cikin tsananin son ta gumama Farra, ta nuna flat ɗin Zain ta ce, "Oh, Zain zaki kai mako?"
Aiko gaskiya ya kamata ki kai mishi, he is so hungry. Bai daɗe da ƙarar da ɗan abincin cikin shi a kaina ba, kuma kin san baya wani iya cin abinci sosai. Ta ƙarashe magana tana murmushi ganin yadda Farra ke kallanta. Ta ɗan yatsi na fuska ta ce, "Aisha Farra, anya za ki iya da Zain ɗin nan da kika aura kuwa? Kin san tun daga gym yake sexing da ni har zuwa gadon shi a bedroom ɗin shi. Your husband is a best." Laila, Farra ta kira sunanta a zafafe, ƙirjinta na mata wani bala'in zafin da ta kasa haɗe. Ɗan zaro idanuwa Laila ta yi ta ce, "Lafiya kike kira na haka?" Ha ba sai ka ce dole. Na dakata nan, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Dole ne mana, dole ne in ci gaba da karanta muku. Ya na iya tunda na riga na fara.